إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
يومنا 25 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1448, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum. Wannan shine karatunmu na 40 da nawa da bakwai. Yau za mu tashi hayratu Quraish, gigi cewa da ɗimaucewa da Quraishawa suka yi, wa tafkiruhumul jaddu, da kuma tunaninsu na da gaske, tunaninsu mai ƙarfi, wattisaluhum bil Yahudi, da kuma ƙulla hudda da alaka da Yahudu domin a kawo ƙarshen musulunci. Kaji ɗimuwa ta yi ɗimuwa, gigi cewa ta yi gigi cewa. Azallat amamal mushrikin, ko azlamat amamal mushrikina, ta yi duhu gaban mushrikai, as-subul hanyoyi, ma'ana hanyoyi duk sun daɗi, duk sun toshe, da hanyoyin da za su iya bi su daƙile kiran da manzala yake zuwa ga addinin musulunci, hanyoyin duk sun daɗi, babu wata hanya. Da hanyar da suke tunanin in sun biyo za su kawo ƙarshen abin, to in sun biyo sai su ga hanyar daɗe take. Ba da fashalihim, bayan samun cikas da suka yi, yadil mufawadat, a cikin waɗannan tattaunawar da suka zanki, wal musawamat, da kuma waɗannan taye-taye ɗin da suka zanki tayi da suke yi, mu baka kaza in ba ka so mu baka kaza, in kaza kake so mu baka, wattanazulati, da kuma sabka daga haƙƙinsu da suka zanki. Wahtaru, sun gigici, fi ma yaf'aluna, cikin abin da za su aikatawa. Sun rasa sanin wani abu ne za su aikatawa wanda in sun aikata shi za su murkushe musulunci, za su hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta qama adu shayatini, har sai da ɗaya daga cikin shaidaninsu ya tashi, an-Nadr ibn al-Harith, wanda ake ce ma Nadr dan al-Harith. Fa nasahahum qailan, sai masu nasiha, ya gaya masu cewa ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Quraishawa, wallahi laqad nazala bikum, ya ce wallahi wani al'amari ya shi ɗaya sauka a gare ku, ma utitum lahu bi hilatin ba'd, ko ma ataitum lahu, ba ku zo mashi ba bi hilatin, da wani wayo ba, da wani dabara ko wani azanci ba'du, har yanzu ba. Ma'ana ina ganin har yanzu ba ku biyo hanyar da za ku murƙushe wannan abun ba. Ma'ana kamar ya rena da abubuwan da aka yi, yanzu shi ya yi wani tunani, yawa ya rena nasu, to yanzu ga sabon tunani, abin da yake so ya nuna musu kenan. Qad kana Muhammadun fikum, lalle Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin ku gulaman, ƙaramin yaro ne, hadathan, mai kurciya. Hadath shine mai kurciya, ma'ana yaro ne ƙarami. Ardakum fikum, mafi yardarku a cikinku, ma'ana cikinku duk ya fi kowa zama yardadde, kowa ya fi yarda da shi. Mutum ne mai ya san darajar manya, yana tausaya ma ƙanana, yana da halaye masu kyawu, yana da riƙon amana, yana da gaskiya. Wasu daƙo kuma hadisan, sa'an nan kuma mutum ne wanda yake ya fi ku gaskiyan magana, ba ya ƙarya. Wa azamukum amanatan, kuma ya fi ku amana.
Duk garin nan gaba ɗaya babu wanda yake da riƙon amana irin shi. Haka ya taso. Hatta idza ra'aytum fi sudghaihi Shayba, har lokacin da kuka ga furfura a cikin wato kumatun shi. Wa ja'akum bima ja'akum bihi, har ya zo maku da abin da ya zo maku da shi. Qultum, sai kuka ce sahir, kuka ce ai matsafi ne. Shi kuma can baya ba taba kama shi da wani laifi ba. To don me za a cewa abin da ya zo da shi yanzu tsahi ne? Ya fi kowa riƙon amana, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa kirki. To in kun gaya ma mutane cewa abin da ya zo da shi asiri ne, ba a yarda. Ya ce laƙad ra'ayna sahara ma huwa bi sahir, ko wallahi la wallahi ma huwa bi sahir. Ya ce a'a, na rantse da Allah abin da ya zo da shi ba sihiri ba ne, ko kuma shi ba mai asiri ne ga abin da ya zo da shi ba. Laqad ra'ayna sahara, ya ce lalle mun ga matsafa, mun ga masu asiri. Wa nafathahum, kuma mun ga tofin da suke yi. Wa aqdahum, kuma mun ga kulle-kullen su. Wa min sharrin naffathati fil uqad, toba toba da ake yi ana kulle kulle ana tubawa, don haka kulla zare ko igiya sai a toba, ana kulla mutum, ana kulla mai asiri, ana kulla mai ya haukace ko ya mutu ko kasuwar shi ta lalace da sauransu. Ya ce duk mun ga ai muna zuwa wurinsu muna ganin yadda suke. Ya ce saboda haka kenan shi ai ba haka yake ba, inda yake zuwa ya kulla wani abu ya muku magana ya toba magana kai tsaye yake muku, ya ce Allah ba ya son wannan, Allah yana son wannan. Haka ku bar ma cewa matsahi ne, bai da alaka da matsafa. Wa qultum kahin, kuma kun ce boka ne. Ya ce la, a'a, ban yarda ba, wallahi na rantse da Allah, ma huwa bi kahin, shi ba boka ba ne. Laqad ra'ayna al-kahana, lalle mun ga bokaye. Wa takhalujahum, sa'an nan kuma mun ga irin shirmansu da suke yi, irin ɗaukar hankalin mutane da suke yi, da ɗumumuwan da surutan da suke yi. Wa sami'na saj'ahum, kuma mun ji irin tsarin maganarsu, yadda suke tsara maka magana tsararra wadda za ta ɗauka hankalinka ka yarda da abin da suke gaya ma. Yace duk ai mun gani, duk mun ji. To saboda haka bai da alaka su ma da bokaye. Wa qultum sha'ir, kuma kun ce mawaki ne. Wallahi la wallahi, ya ce a'a, na rantse da Allah, ma huwa bi sha'ir, manzo Allah ba mawaki ba ne. Saboda mi? Laqad ra'ayna shi'ra, qad ra'ayna shi'ra, ya ce tabbas mun ga waƙa. Kuma duk mu mawaka ne ai, duk muna faɗin ta, duk sun iya waƙa ai. Waƙa ta baki ta ke ce ma shi'r, waƙar da za a buɗe baki a yi, ba kiɗi ba ne, waƙa ce za a yi. Kuna ganewa ko? Waƙa da an sa mata kayan kiɗi ta zama alghina'u. Alghina'u shine waƙa tare da mi? Tare da kiɗi. Yawwa. Tare da kiɗi ko kiɗin duma namu na gargajiya, ko kalangu, ko kotso, ko turu, ko abin nan mai take ganga, ana yi ana mi ana waƙa, to sai a ce alghina'u. Ko kuma kayan zamani, gitar ko piano ko bateri ko ma wane ne, waɗannan abubuwan da muna ganewa ko. Amma ashir shine waƙa ta baki, ka faɗi waƙa da baki, kamar kaga waƙoƙi na baki ga sunan, ga alburda nan, ai waƙa ce, ga ashiriniya nan, ga ɗan ɗarani nan, ga hamziya nan, ga ashariya nan, ga wutriya nan, ga sunan duk waɗanda ake karantawa, ga shu'ara nan, ko ba haka ba, ga su nuniya nan, ga su lamiya nan, ga su ra'iya nan, duk waƙoƙi ne ga su nan, ga su shatibiya, su alfiya, duk waƙe ne. Da saboda haka ya ce mun ga waƙa, saboda kuma da yawa cikinmu suna waƙa ai. To kaga kenan abin da manzo Allah yake faɗi ba waƙa ba ne. Wa samina asnafahu, kuma mun ji simfi simfi kala kala na mi na waƙa.
Kullaha dukkanta. Hazjahu wa zajrahu wa rajazahu. Waƙa wadda ake yi a tsaya a aji hankali a yi, shine hazjahu, wadda za ka tsayawa ka tsara. Akwai kuma rajazahu, wadda ake ce ma rajaz, kai tsaye sai ta zo maka. Ina ganewa ku? Kuma akwai wadda za ka yi kana yin ta ba a gane waƙa ce. Akwai kuma wadda kana yi cikinta akwai mi, akwai diri na kiɗi gabakinka, amma kawai gabakinka za a ji kamar waƙa ce, amma kuma magana ce kake, saboda dirinta yadda yake. To shi ake ce marajas. Ya ce duk mun ga wannan ai, kuma duk muna yi. Saboda haka ba mawaki ba ne, kuma abin da ya zo daga wurin Allah da shi bai yi kama da ko ɗaya daga cikin nau'ukan waƙa ba. Nan kuka yi kuskure. Wa qultum majnun, kuma kun ce mahaukaci ne. Wallahi la wallahi, ya ce a wallahi ma huwa bi majnun, ba mahaukaci ba ne. Laqad ra'ayna aljununa, lalle mun ga wa abin nan, mun ga hauka. Fama huwa bi khanaqi, shi ba ya tare da shaƙa hauka, wala waswasatihi, kuma baya tare da waswasi na hauka, wala takhlitihi, ko kuma irin rikicewa na hauka. Ka san mahaukaci wani lokaci sai ga ya rikici, ba sani ba sabo nan, kowa ma in ya rikice ba wanda ya sai sauke shi, kowa ne ne. In kuma ya sabka, to duk da haka nan akwai waɗanda ba shiri da su, akwai kuma waɗanda in ya tashi abin suka ce a bari sai ya bari, kuma za ka iske cikinsu ana ta hira, amma wani na zuwa sai ka garan shi ya ɓaci, kuma ba ya so yana magana wancan na sa baki. Kana yana magana kana sa baki, yana ka bar sawa, sai ka ji wani abu marar daɗi. To kaga da hauka yana da waɗannan abubuwan. Shi ko manzo Allah ya kowa zama mai hankali. To ya za a ce ma abin da ya zo da shi hauka ne, ko a ce mai mahaukaci? Ya ma'ashara Quraish, ya ce ya ku Quraishawa, fanzuru fi sharikum, ku je ku yi tunani da nazari game da sha'aninku. Fa innahu wallahi laqad nazala bikum amrun azim, ya ce wallahi wani al'amari mai girma ya sabka gare ku ba. Ku bar wasa, ku bar saku-saku da wannan al'amarin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Babban al'amari ne, al'amari ne wanda ya tunkari duniya. Magana ce ta duniya, ba magana ce ta ina ba, ba ta gari guda ba, duniya ce. Saboda sai kun tashi tsaye. Wa ka'annahum, kamar dai su, lamma ra'aw sumudahu, lokacin da suka ga dagewar shi, fi wajhi kulli tahaddiyati, a cikin tunkaran dukkan wasu abubuwa da aka tunkari manzo Allah da su. Duk waɗancan abubuwan na cewa matsahi ne, boka ne, mawaki ne, hauka ne, kamar lokacin da suka ga ya dage, lalle abin ba haka nan ba ne. Wa rafdahu kulla, lokacin da suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dage, ya ki yarda da duk abin da tunkare shi da shi, ko wa rafadahu, da kuma kin yarda shi da kullal mughriyat, dukkan abubuwa waɗanda suke masu rudarwa, masu ɗauka hankali. Muna ganewa ko? Abubuwa masu ɗauka hankali shine mulki. An ce a bayan mulki, ba mulki akwai ɗauka hankali gare shi, akwai rudar da mutum. Kuɗi, sun ce za su tattara mai kuɗi sai ya yi kowa kuɗi maka, ya kake gani? Ce malam, wa'azin nan da kake da Allah a bar shi, amma ga miliyan 500 kawai shi kenan. Kaga kuma dala 500 ma baka da ita, jikka biyu da rabi baka da miliyan 500, yaya? Ka san sai Allah ya tsara mutum, kuma ka ba ana baka shi kenan. Ka ce to shi kenan, komai ya wuce ai. In ka zo yanzu wa'azi sai ka canza, sai a ji ka canza wa'azi, ba san me ya faruwa. Wannan mu kasashenmu ne ba wannan, saboda talauci ke akwai. Ƙasashen Larabawa ana wannan abu. Ruɗarka za a yi, kuɗi za a baka, ko amma albashi da wata miliyan 1.
Kirkawar sai ga malami rana dai kawai ya canza. Wa'azin da yake je sai ya ce dai ya gane waɗannan wazuzzukan da ya bayar duma su ne suka kawo rikici. Shi kuma kuɗi suka rikita shi. A ce ma duk shekara ka je umra su uku, kuma duk shekara kana da kujera aikin hajji, kuma ga albashinka nawa? Miliyan 1. Ka baka mota sabuwa, gidanka a ce ka tashi daga wannan unguwa ka koma unguwa ta zamani, GRA, wannan manyan unguwannin da zaka ganin ba hanyar da ba ta da kwalta tit, wuri mai natsuwa, a ce can yayi natsuwa ma can za ka yi nazarin karatunka da kyau. Ya ce wallahi haka ne. Kenan. Sai a zo a shirya, a ce ka shirya ma ɗalibanka daura, duk wanda ya zo dauran za a ba shi kullum jikka goma goma ɗalibai, duk yawan kowa sai an bai kullum ta wata guda. Kai kuma a ce sakamakon wannan wahala da kai ta wata guda ga miliyan 10. Duk an rikita ka gaba ɗaya shi ke. Haka kana shigowa ɗakin ka kana kallon littattafanka na da kana hararar su. Kun sa tana ɓata lokaci. Kaga amma inda Allah kake ba karɓa, ko me aka baka sai ka ce ka gode, Allah shine mai ba da. An kuɗi kake so sai ka je ka nema mana. To manzo Allah dai ya ki waɗannan abubuwan. Wa salabatahu, manzo Allah ya dage ya cirje fi kulli marhala, a cikin dukkan wani mataki. Ma kana yatamatta'u bihi, tare da abin da ya kasance yana jin daɗi da shi, min as-sidq, na gaskiya, wal afaf, da kuma kamun kai, wa makarimil akhlaq, da kuma kyawawan halaye da ke ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qawiyat shubhatuhum, to kamar dai da suka ga haka sai shubha su ta ƙara yin ƙarfi kenan. Fi kaunihi, cikin kasancewa shi rasulan haqqan, manzo ne na gaskiya. Cewa tunaninsu da suke annabin nan anya ba na gaskiya ba ne, sai ya ƙarfi. Domin duk wani abu na ruɗu wanda ba saba ba mutum irin shi bai ki ansa. Manzo Allah dai ya ki yarda da shi. Galibi irin wannan abubuwa da waya mutum ya tsira, amma shi annabi ne daga cikin annabawan Allah subhanahu wataala wanda bai wargi da waɗannan abubuwan. Ba komi ba ne, da yana so da ya ce ma Allah a bani, to ba ya so. Fa qarraru, saboda haka sai suka ɗauki matakin an yattasilu bil yahud, su sadu da Yahudawa, su kulla alaka da hudda da Yahudu, Yahuda su shigo ciki su kama musu, hatta ya ta'akkadu min amrihi, har dai su tabbatar da al'amarin manzo Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Inda Yahuda su ne masana, su ne masu littattafai na addinin musulunci, a tambaye su, shin wannan mutumin da ya tashi Makka yana cewa shi annabi ne, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Falamma nasahahum an-Nadr ibn al-Harith, lokacin da shi Nadr dan Haris din ne ya gaya musu waccan nasihan, bima sabaka, da abin da ya gabata, kallafu, sai suka ɗora mashi aiki, ma a akhara, tare da wani mutum, au akharina, ko kuma tare da wasu mutane. Ka ce mun ɗora maku aiki da kai ne shugabansu, tunda kai duka ga da hanyoyin da muka bi ba su ci ba, to mun ɗora maka ta wurin Yahudawa. Da ya zaba ila Yahudil Madina, domin ya tafi wurin Yahudawan Madina, domin Makka babu Yahudawa, suna can Madina, suna can sun yi haka da baki, suna jiran wa annabin ƙarshe cikinsu, su ne za su haihuwa shi. Shi yasa suka baro garuwan suka ruga da gudu Madina don su haihi annabin ƙarshe. Kuma annabin ƙarshe yana nan, ba su gane karatun ba. Makka za a haihuwa shi kuma nan za a aiko shi, zai yi da rayuwar shi ne Madina, su ba su gane ba. Kai suka buɗe baki can suna jira, ba su da labari. Duk kwashi ba daɗin da ake da annabi sallallahu alaihi da mutane duk ba su sani ba, sai da aka je aka gaya musu. Fatahum, sai Annadir dan Alharis ya je wurin su da shi da waɗannan mutanen. Faqala ahbaruhum, sai malaman su suka ce, saluhu an talat, in kun koma ku tambaye shi abubuwa guda uku.
Fa in akhbara, in ya ba da labari da waɗannan abubuwa guda uku, fa huwa nabiyyun mursalun, to annabi ne kuma manzo ne. Wa illa fa huwa mutaqawwilun, in ba haka ba shi to mai shaci faɗi ne kawai, ƙirƙirawa ne ya ce shi annabi ne, shi manzo ne. Saluhu, abu na farko. Na biyu, ku tambaye shi an fitiyatin zabu fi daril awwal, game da matasa samari da suka tafi a zamanin farko. Iz Awal fityatu ila al-kafi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Ku tambaye shi waɗannan samarin, me lamarin su, ma kana amruhum, me labarin su. Fa inna lahum hadithan ajaban, domin su waɗannan samari Ashabul Kahfi suna da ainihi sha'ani wanda yake mai ban mamaki, domin sun kwanta shekara 300 da wani abu suna ta kwana, suna ta kwana, kuma suka tashi bayan shekara 300. Kwanan ba awa 300 ba, ko kwana awa 300 ka yi sai ƙwaya ka sha, sai ka yi shaye-shaye, ko shaye-shaye ma da waya ka sha abin da za ka awa 300. Awa 300 kwana nawa kenan?
Kwana 200 da wani abu.
Kwana 100 wajen kusan shekara kana kwance, kusan wata 8 kana kwance kana kwana. Kaga da wahala ne ko? Amma dai kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sati duka na iya yi. Kasa akwai masu shaye-shaye, kawai mutum ya sha abu ya sati yana ta kwana, ko mai wani abu kawai shaye-shaye ne kai, ba wai rishin lafiya ta dame ka ba kace bari ka sha maganin kwana ka huta, a'a, kawai jaraba ce ta shaye-shaye. Kawai ka sha wasu ƙwayoyi ka yi haɗa-haɗa, kawai ka kwanta ka yi ta yi. Wannan kwalbar ta siro na maganin mura, kawai sai mutum ya kwankwada kwal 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 duka ya shanye. Wannan ƴan roban nan, ɗan marayin nan, in ka sha ya kake shi? Sai ka ji kama ana ta yawo da kai, sai ka nemi wuri ka ɗan huta. To mutum zai shanyewa duka ya kwankwaɗe. Sai mutum wani sai ya sati kwanci yana ta kwana, ya juya nan, ya juya nan. In ya tashi an ce mai daɗin kwanan, bai sani ba ko me aka yi ciki, kuma wata damuwa ka rabu da ita ka dawo. Kawai jaraba malam. To su waɗannan ba komai suka sha ba, ikon Allah ne. Suka kwanta kwa shekara 300 suna ta kwana da kwana 9, in ji Allah ya da shekara 9. Wasdadu tis'a. Kaji kuma suka tashi suka ɗauki kuɗin suna nan ba su canza ba. Suka ce a ji a kawo musu, a ji a sawo abinci, sun tashi daga kwana. Aka shigo gari da kuɗi ana ta kallo, ba wanda ya san kuɗin sai irin mutanen nan masu jarabar tarihi wanda sun riƙe shi, uwaye da kakanni sun gaya musu sun riƙe. Wannan ai kuɗin zamanin sarki wane ne, na kuka samu su? Ha amince da su gaba ɗaya, an gaji da neman su, kuma suna nan cikin kogo, Allah ta'ala ya hana a shiga a gansu. Bare wani ya ce su ne waɗanda suka mutu wuri kaza, mun je mai suke su mace. A'a, Allah ya hana wani ya gansu. To ku tambaye su game da waɗannan matasa. Abu na uku, wasaluhu, ku tambaye shi arrajulin tawafin, daga wani mutum wanda yake mai yawan zagaye, balagha mashariqal ardi wa magharibaha, ya kai gabacin ƙasa kuma ya kai yammacin ƙasa, mana ya zarkaɗa duniya da yawo. Ku tambaye shi wane ne wannan mutumin, shine Zulkarnain. Ma kana naba'u, mai labarin shi. Wa saluhu, ku tambaye shi anir ruh, game da rai, mahiya, mecece wannan ran? Shi dai rai wanda yake ga jikin mu mene ne? Wani sinadari ne na ikon Allah subhanahu wataala wanda babu likitoci har yanzu ba san menene ba, kuma shi ne in an cire ma shi shikenan ka gama rayuwa. Ana iya cire maka wani abu a jikinka ka ci gaba da, saboda shi yana nan, abinda kuma lalle shi ma da shi ake rayuwa, kuma ka ci gaba da rayuwa saboda ba cire maka rai ba. Shi za ka ganin mutum kwada shi ta lalace kuma yana ta rayuwa.
Kadaran kada yana ta rayuwa ga yana a galabaice, ko anta, ko tumbin shi ya lalace, ko sufan shi ya lalace, ko zuciya sun lalace, sun bar aiki, kuma yana ta rayuwa. Wanda likita in ya auna ya gani sai ya yi haka ya ji tsoro, sai aka kake dare har yanzu baka mutu ba. To ran ne yana nan, ba cire ran ba. Saboda haka ran na karewa, shi yasa mutum yana iya mutuwa kuma sasannin jikin shi ba su lalace ba. Su Turawa sun yi nisa wurin wannan, sai a ciri sasannin jikin mamaci a sama mai rai ya ci gaba da rayuwa. Ko kwada, kamar kwada misali, ya kaga ita dama wannan ita mutane ba su mamaki ko da an ce amma da shan kwada, tunda ana yawan waɗi. To Turawa suna da shan anta, suna da shan zuciya, suna da shan duk wani abu da ka sani na jikin mutum. Ana da shan hannu, ana da shan kafa, duk ana yi. Kuma kaga ka mutu, saboda ka mutu ranka ne aka hidda, su kam suna nan ba su lalace ba. Shi yasa su ba su binne mutum sai an auna shi. In mutum ya mutu sai an auna jikin shi, me ya lalace, abin da ya lalace shi kenan, wanda bai lalace ba sai a cire shi a aje shi. Akwai dabarun da za a mai ci gaba da rayuwa, ba jikin na'ura ce ke sa ta rayuwa. Saboda duk lokacin da aka buƙace shi ga yanan sai a ɗauko. Allah ya ba mutane ilimi. To don haka Nadir ya ce abin da Yahuda suka ce, in ka je ka tambayi shi menene rai, ya gaya maka. In ya gaya ma waɗannan abubuwa, to annabin gaskiya ne, manzo ne na gaskiya. In ba haka ba, to ba da gaskiya yake ba. Falamma qadima Makka, yayin da nan Nadr dan Haris ya iso Makka, kala ya ce jinnakum, mun zo maku, bi fasli ma bainakum wa baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mun zo maku da raba gardama tsakaninku da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahum bima qalahu al-yahud, ya ba su labari da abin da Yahudi suka ce. Fa sa'alat Quraish Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Quraisha suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anil umuri thalatha, game da al'amurra guda uku. Fa nazalat ba'da ayyamin Suratul Kahfi, sai Suratul Kahfi ta sabko bayan waɗansu kwanaki. Fiya qissatu ulaika alfitya, a cikinta akwai kissan waɗannan samari din, wahum Ashabul Kahfi, su ne mutanen Kafi. Wa qissatu rajul tawaf, kuma a cikinta akwai kissan wannan mutumin mai yawo, wa huwa Dhul Qarnain, shine Dhul Qarnain. Wa nazala aljawabu anir ruh, kuma ba da amsa game da rai ya sabko fi Suratul Isra, cikin Suratul Isra. Wa tabayyana li Quraish, sai ya bayyana ga Qurayshawa, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzo Allah ala haqq wa sidqin, yana akan gaskiya. Tunda Yahudi sun ce inda ya ba da amsa waɗannan abubuwan to annabin gaskiya ne, to kuma ya ba da amsa. A kenan shi kenan. Walakin aba zalimuna illa kufura, sai dai azzalimai sun ƙi yin komi sai kafirce ma Allah. Sun kiya kawai sai dai kafirci. Maimakon tunda sun ce za su nemi taimako da Yahudu, su ne masana, ba kuma Yahudu sun ba da magana. Hadhihi nubzatun khafifa, malam ya ce wannan takaitaccen labari ne dan kaɗan. Nubza shine takaitaccen abu. Mimma wajaha bihil mushrikuna, daga cikin abin da mushrikai suka tunkari da'wata Rasulillah, da'awan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa qad marasu, kuma lalle sun yi amfani, kulla zalika, dukkan wannan, jamban ila jambin, gefe zuwa gefe, in sun yi wannan su yi wannan, haka suka yi ta yi. Mutanakkilina, suna masu tashi, min tsaurin, daga wani mataki, ila tsaurin, ya zuwa wani matakin, wa min daurin ila daurin, daga wani aji zuwa wani aji, wa min shiddatin, sun ɗauki matakai daga tsanani, ila linin, ya zuwa tafshi, wa min linin, daga tafshi kuma, ila shiddatin, ya zuwa tsanani, wa min jadalin, daga jayayya, ila musawama, ya zuwa tai, wa min musawamatin ila jidal, Daga kuma tayi zuwa jayayya. Wa min tadi wacewar kafirci, yadda kafirci da ya wace su tattaro su maido shi wuri guda ɗaya, shine manufarsu. Shi ko musulunci ya wace. Walakinnahum ba da badli kullil juhudi, sai dai su bayan duk ba da ƙoƙarin da suka yi gaba ɗaya, wa ikhtibari kullil hiyali, da kuma ainihi jarraba dukkan hanyoyi na dubara da wayo da azanci, adu kha'ibina, sun dawo suna taɓaɓɓu, sun dawo ba tare da sun ci nasara ba. Walam yabqa amamahum, babu abin da ya rage gabansu illa saifu, sai takobi. Yanzu kawai abin da ya rage shine ya ɗauki makamai a yaƙi. Wasaifu la yazidu alfurqata illa shiddatan, ita kuma takobi ba ta ƙara ma rabuwar kai komi sai mi, sai tsanani, sai rabuwar kai ta ƙara tsanani. In fada ba ya kawo zaman lafiya, sai dai kami, saboda dama shi ba zaman lafiya ya za kawo zaman lafiya, sai ya ƙara ma rashin zaman lafiya mi ƙarfi da lalacewa. Wala yantuju illa an tanahurin, sa'annan kuma bai kawo wani sakamako banda kiyayya, yastasilu sha'afa, wanda zai kare dangi gaba ɗaya, domin kashe mutane ne za a yi ta yi. Fahtaru, da haka sai suka rikici, suka ɗimauci, ma za ya fa'alun, mi za su yi? Sun kai ƙarshe dai, tura ta kai bango. Ga hanyoyin da suke ganin su ne in sun bi za su kawo ƙarshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, hanyoyin ba a ci nasara ba. To a taidai shi. Mawqifu Abi Talibin wa ashiratihi, matsayin Abu Talib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wurin shi da kuma ainihi dangin shi, dangin Abu Talib din, jama'a shi. Amma Abu Talibin, amma shi Abu Talib, fa innahu, lalle shi, lamma wajaha mutalabata Quraish, lokacin da ya tunkari neman Qurayshawa, bi taslimin Nabi sallallahu alaihi wasallam lahum, da mika Annabi sallallahu alaihi wasallama gare su, ai sun ce miƙo shi ko su ba shi wani ɗan ya ci ya kula da shi, su kuma su kashe nashi, li yaqtulu, dan su kashe Annabi. Thumma ra'a, sa'an nan ya ga fi taharrukati, a cikin kai da kawansu, cikin motsawarsu, wa tasarrufatihim, da kuma kai da kawansu, ma yu'akkidu, abin da yake tabbatar da annahum yuriduna qatlahu, cewa lalle su suna so su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ikhfara dhimmatihi, kuma suna nufin wato karya alkawarin da ke tsakaninsu, shine ikhfar. Mithla ma fa'alahu Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, kamar yadda Uqba dan Mu'ayth ya aikata, Abi Mu'ayth, wa Abu Jahl, kuma kamar yadda Abu Jahl ya aikata, Hisham abin nan Ibn Hisham, wa Umar bin Khattab, da Umar dan Khattab. To lokacin da Abu Talib da ya ga waɗannan abubuwa, hankalin shi bai kwanta ba. Jama'a Bani Hashim wa Bani Muttalib, sai ya kira Bani Hashim da Bani Muttalib, wadahum, ya tattara su, ya kira su ila alqiyam bi hifdhin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zuwa tashi tsaye a ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikakkiyar kariya. Yace ku kare dan uwanku. Fa jabu ila zalika kullihim, sai suka karɓa zuwa ga wannan dukkan su gaba ɗaya, suka ce dai sun yarda za su. Muslimihim wa muslimuhum wa kafiruhum, musulman su da kafiran su duka kowa yarda cewa za a kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda dai dan uwansu ne. Hamiyatan lil jiwari al arabi, dan kishi ga ainihi kusanta ta larabci, ma'ana saboda balarabe ne dan uwansu za su kare shi, waɗanda ba su musulunci. Wa ta'aqadu, kuma suka kulla alkawari, wa ta'adu alai, suka yarjejeniya akan haka, akan tsaron Annabi sallallahu alaihi wasallam inda al-Ka'bati, wurin Ka'aba, illa ma kana min akhihi Abi Lahab, sai dai kawai abin da ya faru daga dan uwan shi Abu Lahab, tunda shi bai musulunta ba ko bai shiga cikin waɗanda suka ce za su kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu faraqahum.
Abu Lahab ya rabu da su, ya ce shi ba ya tare da su. Wa kana ma'a Quraish, ya ce shi yana tare da Qurayshawa. Shi wannan abin kunya a tunanin shi ba za a yi da shi ba. Al-muqata'atul amma, to yankewa ta gaba ɗaya, ma'ana yanke alaka, yanke hudda da ainihin dangin manzala sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ce za su tsare shi, za su ba shi kariya. To aka ce a yanke hudda da su, a bar mu'amala da su gaba ɗaya, saboda su ma su dawo daga goyon bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mithaqu zulmi wal udwan, yarjejeniyar zalunci da kuma ta'addanci. Zadat hairatul mushrikina, gigi cewa mushrikai ta karu. Id nafadat bihimul hiyal, saboda dukkan hanyoyi da dabaru da azanci duk sun kare. Wa wajadu bani Hashim wa bani al-Muttalib, suka samu Banu Hashim da Banu al-Muttalib musammimina, sun dage ala hifzin nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, abusa tsaron annabin Allah, tsira da mun Allah su kara tabbata gare shi, wal qiyami dunahu, da kuma tsayuwa koma bayan shi, ka'inan makana, duk ma abin da zai faru sai dai ya faru, ba za su yarda a taba masu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fashtama'u, saboda haka sai suka taru fi khaifi Bani Kinana, a cikin wurin da ake ce ma khaifi Bani Kinana, min wadi al-Muhassab, daga ainihi wannan kwarin na al-Muhassab. Fatahalafu, sai suka yi ƙawance, suka yi yarjejeniya ala Bani Hashim wa Bani al-Muttalib, akan Bani Hashim da Bani al-Muttalib. Aka zo aka yarjejeniya, aka kulla ƙawance ala an la yunakihuhum, akan cewa daga yau Banu Hashim da Bani al-Muttalib ba za a ƙara ba su aure ba. Duk saboda mi? Duk saboda haushin musulunci. Ko kaga wani ba zai iya haƙurin wannan abun ba. Ba mamaki yana da masoyiya a wancan ɓangaren, kuma an ce ba za a ba shi aure ba. To kaga in aka samu ya ce to shi ba za a iya ba gaskiya, tunda masoyiyar shi tana wancan ɓangaren, shi kuma yana nan ɓangaren, gaskiya ya hita. Su tunanin su haka haka za a ci nasara. To ka ba su aure, sa'an nan kuma ka aura gare su. Kan namiji daga cikinsu ya zo cikin Ƙuraishawa kafirai ya aure, kuma kabba Ƙuraishe ta cikin waɗancan waɗanda suka goyi bayan annabi aure sallallahu alaihi wasallam. Wala yubayi'uhum, kuma kasu yi ciniki da su. Duk wani wanda ya shiga cikin waccan yarjejeniya ta tsaron annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sai kayan shi, kuma in ya zo sai ka sai da mashi. Wala yujalisuhum, kuma kada a zanna tare da su. Duk wanda cikinsu ya zo a kore shi. Kuma mu cikinmu kan wani ya ƙara zama da ɗaya daga cikinsu. Wala yukhalituhum, kuma kasu yi cuɗanya da su. Duk wata hudda da za a yi a gamu wani wuri, ka a ƙara yarda, a ware kawai, kowa ya harkar gaban shi. Wala yadkhulu buyutahum, kuma kar su shiga gidajensu. Muna ganewa? Azan Laraba suna da al'adar shiga gidaje, suna da wannan al'ada ta a shiga gidaje, kai ta shiga gidaje. Yanzu nan ga an Laraba ne nan, duk gidajen unguwan nan, yan nan unguwan ne, duk mun san gidan kowa, kamar dai rayuwa irin ta damu ma. A gada can ba a hana mutane shiga gidaje, ko ba haka ba? To Laraba suna da wannan, kowa ya san gidan kowa. Kuma su ba su da irin wannan abin nan, ba su da irin wannan ruwa ta shiga gida. An ka shigo gidan ma nan za ka tsaya baki baki. A'a, ko ina cikin gidan mutum kana iya shiga, kowane wuri. To saboda haka tun da an riga an saba kowa na shiga gidan kowa, aka ce to kan wanda ya ƙara shiga gidan waɗancan.
Kuma ka ƙara barin waɗancan cikin su wani zo ya shiga gidan mutane. Ma'ana dai yankewa ta gaba ɗaya kenan. Wala yukallimun, kai ko magana. Hatta yuslimu ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai sun miko masu manzo Allah. In suna so a yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, sai sun ɗauko annabi sun kawo a kashe shi. Lil qatl, domin a kashe shi. Wa katabu bi dhalika sahifa, sai suka rubuta wasiƙa game da wannan. Suka rubuta wata takarda, fiya uhudun, a cikinta akwai alƙawurra, wa mawathiqu, da kuma yarjejeniya, kowa ya sa hannu. Allah yaqbalu min Bani Hashimin sulhan abadan, cewa kada su yarda da wani sulhu har abada. Wannan abin da aka yi ba sasanci. Wala ta'khudhuhum bihim ra'fa, kuma kan wani tausayi ya kama su da su. Ko mi za su, ko wani irin yanayi za su ka tausaya musu, a ƙyale su. Ba su suka ce sun yarda da shi ba. Hatta yusallimuhu lil qatl, sai sun ɗauko shi sun kawo domin a kashe shi. Kaji. Qala Ibn al-Qayyim, malan dan Qayyim ya ce, yuqalu, ana cewa katabaha Mansur bin Ikrima. Ita wannan takardar wadda ke da waɗannan abubuwa a cikinta, Mansur ya rubuta ta, ɗan Ikrima ibn Amir bin Hashim, ɗan Amir ɗan Hashim. Wa yuqalu, kuma ana cewa an-Nadr ibn al-Haris, Nadar ɗan al-Haris shi ya rubuta ta. Wasahihu, amma zance mafi inganci, annahu Baghid bin Amir ibn Hashim, Baghid ɗan Amir ɗan Hashim ɗan uwan Mansur shi ya rubuta ta. Fada alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi da ya rubuta sai manzo Allah ya mashi addu'a, wa shullat yaduhu, sai hannun shi ya shanye, ya maki haka baya aiki, hannun da ya rubutun. Fa shullat shine sai ya shanye, ya zama irin hannu na wanda wato tension ta kama shi, hawan jini, hannun baya aiki. Tamma hadal mithaq, wannan yarjejeniya ta cika. Wa ulliqat sahifa, kuma aka zo aka rataye ita wannan takarda din fi jawfil Ka'aba, a cikin ƙuryar Ka'aba. Muna ganewa ko? Aka zo aka liƙa ta nan wurin. Fanhazu Banu Hashim, fanhaza Banu Hashim wa Banu Muttalib, saboda haka Banu Hashim da Banu Muttalib sai suka tattaru, mu'minuhum wa kafiruhum, mu'minansu da kafiransu, illa bala, banda Abu Lahab. Wa habasu, suka tsara kansu, fi shebe Abi Talib, a cikin gida Abu Talib, cikin abin nan lokoki na dutsen Abu Talib, shine sheb, lunguna irin na duci, can suka koma da zama. Wa dhalika fi ma yuqal, wannan kuma cikin abin da ake ba da labari, lailatu hilalil Muharram, daren wato watan al-Muharram ne, sanata 7 min al-bi'sa, ma'ana rana ta farko ta watan Muharram, shekara ta 7 daga aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qila ghairu zalika, kuma an faɗi sabanin wannan, wasu sun ce ba haka nan ba. Thalathatu awamin fi shiba Abi Talib, shekaru 3 a cikin wannan wurin da ake ce ma Shiba Abi Talib, sai da aka yi shekaru 3 ciki ba duk waɗannan abubuwa babu. In suna son wani abu sai dai su yi ta wajen Maka sau. Washtadda al-hisar, wannan takunkumin da aka sanya musu yayi tsanani. Wa quti'at anhum al-miratu wal madda, an hana musu ruwa kuma hana musu abinci. Wa namiru ahlana shine mira, an hana musu abinci, an hana musu ruwa, komai an hana musu. Falam yakun al-mushrikuna, mushrikai ba su kasance ba, yatrukuna ta'aman yadkhulu Makka, ba su bar abinci ya shigo Makka ba, wala bai'an ko kasuwanci, illa badaru, sai sun yi gaugawa, fashtaru, su sai shi. Mana da abincin da za sai su maza sayi dan kawai an can masu samun sayi ko wani abin saidawa, haka suke yi. Hatta balaghahum al-jahdu, har sai da wahala ta kai musu inda ta kai, shekara 3 wa. Waltaja'u, suka karkata, ila aklil awraq, ya zuwa cin al-awraq, wannan kunnuwan itace.
Kunnuwan itace akwai wanda mutum zai ci, ko ba haka ba? Kuma ka ci ka sha ruwa. Ba kowane kunnen ice ba, akwai itace masu inda kunnuwan su kama abinci ne dama. In ka rasa abincin kana cikin daji sai ka ci. Kamar mi? Kamar yaɗiya. Da kuma mi? Da shiga. Suna da yawa. Mutum zai iya cin su. Har yanzu irin zamanin nan akwai. Akwai wasu matasa da muka yi zama da su da 'yan Sudan ne, irin masu tsananin kishin addinin, tsananin kishin addini. Kusan tsananin kishin addini yasa suna ganin ma duk dukiyoyin mutane haramun ne. Tsakiyar gari, ba wai ga daji ba, cikin tsakiyar Khartoum suke, cikin unguwa suke, unguwa mai manyan gidaje, mai manyan masu kuɗi, an kewaye su, masallaci gare su. Na za ka suna cire waɗannan itacen suna ci, sha ruwa. In ka kawo ba su ci, ba su ci. Ana ta karatun Ƙur'ani, ana ta karatun hadisi wurin. Haka ake ta zama, duk sun fi sun abin nan. Allah ya kiyaye. Wal julud, da kuma fatu, suna ta cin fatu. Fata kada har sai da wa hatta kana, har sai da ya kasance yasma'u min wara'i shayb, ana ji daga bayan waɗannan wurin da suke zanne, aswatu nisa'ihim wa subyanihim, kukan matansu da yaransu, sautin su ya tadagauna, suna ta kuka, min alju'i, saboda jin yunwa. Wa kana la yasul ilayhim shay'un, wani abu baya isa wurin su illa sirran, sai ɓoye. Wa kanu la yakhrujuna, sun kasance ba su yi ta min ash-shi'b, daga wannan wurin da suke zanne cikin duwatsu, lishtira'il hawa'ij, domin sayan kayan bukatunsu, illa fil ashhurul hurum, sai cikin watanni masu alhurma. Saboda nan ba a fada, watanni masu alhurma ba a fada, ba a yaƙi. Yawwa, kaman abin nan Zulhijja, Zulqa'da, Almuharram, ko Zulqa'da, Zulhijja, Almuharram da kuma Rajab, nan kare suke hitawa, sai a bar su yi abin da suke so. Wa kanu yashtaruna min al'ir allati taridu Makka min kharija, kuma sun kasance suna saye daga ayarin da suke zuwa Makka, daga wajen Makka suke sayi, ma'ana tare suke ci, sai su yi ta bayan garin Makka. In ayari mutane sun zo da kayan abinci, sai su tara can su sayi su shigo da shi a wannan wurin da suke rayuwa. Haka aka yi ta yi. Walakin ahlu Makka, sai dai mutanen Makka, kanu sun kasance yaziduna alaihim fi sila, suna ƙara masu a cikin wannan haja ta saidawa din ƙimata, suna ƙara masu ƙimarta, saboda abin ya gagare su, hatta la yastati'u shira'aha, har sai sun kai ba su iya sayan wannan kayan. Wa kana Hakim ibn Hizam, Hakim ibn Hizam ya kasance rubbama yahmilu qamhan ila ammatihi Khadija radiyallahu anha, yana ya ɗauka alkama ya tai da ita wurin ‘yan uwan mahaifin shi Khadija, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa ko? Yawwa. A lokacin ba musulmi ne shi ba, sai ya ɗauka kai mata a matsayinta na ‘yan uwan baban shi. Wa qad ta'arrada lahu marratan Abu Jahl, wata rana Abu Jahl ya tare shi, wa ta'allaqa bihi, sai ya riƙe shi, liyamna'ahu, domin ya hana shi. Fata dakhala bainahuma Abul Bukhtari, sai Abul Bukhtari ya shiga tsakaninsu, wa makkanahu, ya ba shi dama, min hamlil qamhi, daga ɗauka alkama, alqamh, alkama. Wa ya ɗauka wurin wani?